Mutane guda 83 da laifuka daban-daban a lokutan da aka gudanar da sallar Idi da kuma hawa na sallah da sauran wato abubuwa na zirga-zirga na al'umma, tun daga hawan Idin, hawan Daushe, hawan Nasarawa, hawan Fanisau da sauransu. Waɗannan da aka kama su, mafi yawancinsu an kama su wato da muggan makamai, wasu kuma sun fito ne da yi wa mutane fashi da ji musu rauni, sannan kuma da diloli da kuma masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sannan kuma wasu a ciki an kama su da kayan da suka yi fashi, wasu kuma wato da kayan sata. Saboda haka za mu ci gaba da zage dantse domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano wato mai albarka. Muna kira ga al'umma a ci gaba da yin addu'a ta zaman lafiya ga jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Haka zalika kuma al'umma su ci gaba da ba da rahoto ga jami'an tsaro. Duk inda ga wani motsi ko hanzari wanda ba yarda da shi ba, akwai zargi, a yi ƙoƙari a kira lambobin 'yan sanda ko a kai rahoto police station wato da ke kusa.
Akwai buƙatar
A cira ba can waya muka yare su ba.
Ƙwace ko fashi?
Fashi.
Da me kuka yi amfani?
Da wuƙa. So mun juyo, yalo ya tare muka tsaya, muka ɗauke shi a dai sahun, to da waya a hannunsa shi ne. Sai bacin mun juya sai muka karɓo wayar shi, za mu karɓo wayar shi dai an yi attempting ma dai bata karɓo dai, amma dai ita za a karɓa. To sai ya fara ihu "Ɓarayi, ɓarayi!" Sai muka tsaya, sai mutane suka taru. To shi ne aka yi mai rauni, don wancan ma wancan ne mai wuƙas.
Waye?
Aka yi mai rauni.
Shi ne mai wuƙa?
Shi ne mai wuƙa.
A ina kuka ji masa raunin?
A baya ne nan gurin.
Shi ma wani gabjejen
Mashin muka tare muka ansa.
Da me kuka yi amfani?
Sanda. Kawai yaron dama tsakaninmu da shi akwai wata 'yar alaƙa. Akwai 'yan matsala tsakaninmu da shi. To shine yana ba mu haushi, yana ba mu haushi, muka ga to tunda yana ba mu haushi bari mu yi mai haka. Sai muka zo muka tare a hanya.
To kai me ya kai ka amfani da wannan hijabin lokacin da za ku yi fashin?
Mu a wajejen mu dama ba wai lallai sai za mu yi wannan aikin ba. A wajejen mu harkar mu ta wasan Fulani, yawanci in za a yi wasa haka kowa da hijabin yake zuwa.